Malam, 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 tsaya, 'yan jarida ne. Ya tsaya, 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 tsaya. Haba, haba, haba. Menene abun gudu?
Na yanzu ne da na ga speaker na ɗauka kawai mutanen nan ne masu garkuwa da mutane, saboda yanayin jikinka na ga ka ƙato ƙosashe ka ciki da ni ina.
Matsoracin banza. Na daɗe yana neman ka, jahilin malam. Yanzu dai ka da dai ɗan jarida ne ko?
Wai na da.
To abin da yasa nake neman ka, ina tambaya guda uku ne akan ka.
To.
Na farko, akan sana'an nan taka, wani abu ne ya taba maka daɗi wanda ba za ka manta da shi ba?
To abin da ya min daɗi shine kawai masoya da nake da su.
To abu na biyu, wani abu ne ka taɓa yi wanda yake ɓata maka rai kuma har yanzu yana ɓata maka rai?
Babu abin da ke ɓata min rai. Sai idan mun je neman aure har ka cewa an iska ne. Kuma mu wannan mun ɗauke ta sana'a. Sa'an nan mun san cewa nishaɗantarwa muke yi da faɗakarwa, sana'a ce wannan.
To ko da ma na yi alƙawarin zan tambaye ka abu uku. To yanzu ina so ka faɗa ma wata sana'a da kake banda wannan ta drama.
Eh to, banda wannan sana'an ina sai da magunguna na gargajiya, musamman maganin gyara aure.
Yanzu zan iya kiran ka kenan Dr. Jahilin Malam?
Ƙwarai kuwa, a yanzu ma a nan da gado da na ma aiki.
Kamun aiki ko ba aiki ba, na gode, sai an jima, matsoracin banza.
Ba kuwa ba da wani abu ne.
Kana bi na bashi ne?